Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Riyan mallakar Pinky Darling. Ku dai kar ku manta. Ku ci gaba da mana comment, liking, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Haka zalika, idan wannan shine karanki na farko ko karanka na farko zuwa shafin nan namu mai albarka, kai mana subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawar sadarwa. Da hakan ne kaɗai za ka samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Riyan, babi na 13. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Mary tana cewa Riyan, "Ban taɓa zuwa gidan nan ba sai yau. Ba dan kowa na zo ba sai saboda ke. Maima ta faɗa min komai game da ke da yayanki Naufal. Babu abin da ban sani ba, wannan kuma rashin maganar da ba kya yi, insha Allahu zan taimaka miki saboda sihiri ne. Yanzu abin da zai faru, za mu tsara komai ta waya." Riyan ce ta bawa Mary number ta, kana suka sallama, Mary ta wuce gida. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Naufal kuwa bai dawo ba sai ƙarfe 9 na dare, a gajiye ya dawo gidan. Part ɗin Riyan ya shiga, a lokacin har ta fara bacci. Wanka ya kana ya shiga bedroom ɗin nata yana kiran sunanta. "Rina, Rina, sarkin bacci." Motsawa ta alamar ta farka, murmushi ta mai, kana ta sauka daga kan bed ɗin. Sannan ta ja hannun shi zuwa kicin. Abinci ta ɗauko mai da lemo, shi kuma ya ɗauko ruwa, suka fito falo suka zazzauna. Tare suka ci abincin, kana ta tattara kayan ta kai kicin ta fara wankewa dan ba ta ajiye kwanukan wanke-wanke su kwana. Tana fitowa ya kalle ta kana ya ce, "Riyan, a je a kwanta, zuwa gobe da safe za ki koma school." Sosai fuskarta ta nuna alamar ta ji daɗin hakan saboda ta gaji da zaman gidan nan kwana 2. Sai ta bata wuce ta tafi ɗakin ba. Kallon ta ya kuma yi a karo na biyu, kana ya ce mata, "Maman Daddy, akwai matsala ne ko kuma da akwai abin da kike buƙata?" Kai ta ɗaga mai. Tashi yayi kana ya bi bayan ta zuwa bedroom. School bag ɗinta ta janyo kana ta fitar da littattafan ta bashi ya fara dubawa. Homework ne da aka bata ta kasa yi. Yi mata ya fara yi, cikin minti 10 ya kammala, kana ya ɗago ya kalle ta ya murmushi ya ce, "Ashe ƙanwata na da ƙoƙarin karatu. Ki ƙara dagewa, idan kika ci jarabawa zan baki ɗaya daga cikin sababbin motoci na." Sosai ta ji daɗin yabon da ya mata, ga kuma sabuwar mota. Ta san motocin yayi Naufal ba ƙananan motoci yake hawa ba. Gashi ya ce a cikin sababbi zai bata ɗaya. Rungume shi ta sosai kana ta yi mishi kiss a goshi, ta haura saman gado tana yi mai bye-bye. Dariya ma ta bashi yanda ta yi tamkar wata ƙaramar yarinya. TV ya kunna saboda yana son ganin labarai. Sai ƙarfe 1n dare kana ya je ya kwanta. Sai ganin Riyan ne kawai a kan bed ɗinsa ta shige cikin bargo sai bacci take yi. Shi ma kwanciyar yayi akan gadon amma nesa da ita, dan shi kaɗai ya san halin da yake shiga idan Riyan ta shige jikinsa. Shi yasa yake yin nesa da ita. Aiko kamar jira take yi ta cikin jikinsa ta kwanta, sai da ya rumtsa idanuwansa saboda abin da ya ji. Washe gari da safe suka shirya, ya sauke ta a school, shi kuma ya wuce hospital. 12 na rana sai ga Simirat sun dira a gidan. Sun yi sa'a Umaima bata fita ba kuwa. Sam Umaima bata yi murna da ganin su ba. Sun kula da hakan amma sai suka basar. Mira ce da take zaune akan kujera ta kalli Umaima ta ce mata, "Ƙawata, dama saƙo muka kawo miki. Umma na ce ta yi tafiya zuwa Maiduguri gurin wani hamshakin boka. Za ta karɓo ma Anti Jamila magani, shine sai na bayar da kuɗi ta amso miki. Aikinsa tamkar yankan wuƙa haka yake." Mira ta ƙara ce magana tana ba ta garin maganin da ta ɗauko cikin jakarta. Washe baki Umaima ta kana ta ce mata, "Ina godiya sosai ƙawata, shi yasa nake son ki wallahi." Karɓar maganin ta tana cewa, "Yaya zan yi amfani da shi?" Mira ce ta kalle ta sosai kana ta ce mata, "Shi zaki rinka saka ma a cikin abinci na kwana 2 zuwa 3. Shikenan fa kin gama mallakarsa. Har abada sai abin da kika ce shine zai faru. Sai ɗayan kuma ke ce zaki yi amfani da shi kina wanka da shi, saboda duk lokacin da ya kalle ki ba zai iya musa miki ba." Godiya sosai Umaima ta yi musu kana suka baje suka ci suka sha, kana ta bawa Mirat miliyan 1, sannan ta bawa Rashida 200,000. Sannan Umaima ta kalli Mirat ta ce mata idan komai ya tafi daidai za ta siya mata mota. Riyan kuwa tana shiga makaranta ta haɗu da wata estate ɗinsu mai suna Umaima, ƙawarta wacce take son ta sosai. Nana garinta ta rungume ta ta ce, "Riyan, me yasa miki sati 2 na ji ki shiru, da fatan dai komai lafiya?" Ɗaga mata kai kawai tai. Shi kuma Naufal sai ya wuce wurin shugaban makaranta ya sanar da su Riyan ta samu matsala, ba ta iya magana sai dai magana kurame. Sosai shugaban makarantar ya tausaya mata, kana Naufal ya fita. Shi kuwa shugaban makarantar ya shiga ajinsu ya sanar da kowa kana ya fito. Sosai Riyan ta ba su tausayi, har wasu na cewa saboda tana da ilimi ne ga kyau shine wasu marasa imanin suka yi mata haka. Gashi an ce matar aure ce, shi yasa take saka babban hijabi. Tunda Maimun ta ji abin da ya samu Riyan, ta saka maranta ko ta halin kaka ne sai ta taimaka ma Riyan ta samu lafiya.
A haka wunin ranar suka yi karatu har lokacin tashi ya suka tashi, Naufal ya zo ya ɗauke da suka tafi gida. Tafiyar kurame suke yi, ko hirar da yake yi mata bata bashi amsa. Haka zalika bai damu ba, haka har suka isa gida. Part ɗin Umaima ya wuce, ita kuma ta shige nata wanka ta kana ta yi sallah ta shiga kicin. Naufal kuwa yana shiga ɓangaren Umaima ya tarar da Umaima a falo ta sha kwalliya sai zuba ƙamshi take yi. Amsa sallamar da ya mata tai kana ta ƙarasa wurinsa ta rungume sa tana faɗin, "Oyoyo mai dakta, sannu da zuwa." "Yawa babe" kawai ya ce saboda mamaki ta bashi. Yau shine Umaima take masanin da zuwa. Hannunsa ta ja'i zuwa dining table wurin cin abinci ya zauna, kana ta zuba mai taliya da miyar kayan lambu. Fara ci yayi kana ta zuba mai lemo, sosai abincin ne mai daɗi. Kalansa ta yi kana ta ce masa, "Dakta." Shi ma ɗagowa ya kalle ta ce, "Na'am baby, ya ne?" "Babu komai kawai," Umaima ta ce. Murmushi Naufal ɗin shi ma ya yi mata. Ya kai kofi a baki zai sha lemon da ta zuba mai, da sauri ya saki kofin yana kakarin amai. Sai ga jini na zuba ta baka ta hancinsa. A nan take fatar jikinsa ta fara sauyawa daga fara zuwa launin ja. Kamar ruwan zafi sun zubar mai a jiki. Hannunsa ya sa ya dafe ƙirjinsa da yake ji kamar zai balle masa, yana son yin magana amma kuma ya kasa. Umaima kuwa tana zaune tana kallonsa sai da ya gama galabaita ya zube a ƙasa kamar matacce. Sannan ta fasa ihu tana cewa don Allah a zo a taimaka mata. Da sauri mai gadi ya zo wurinta yana tambayar ta lafiya. Riyan da ke kicin ta kasa dafa komai ta jiyo ihun Umaima. Da sauri ta fito tare da mai gadi suka shiga part ɗin Umaima. Kwance suka tarar da Naufal ga baki ɗaya numfashinsa ya ɗauke. Haka Riyan ta rungume sa babu kyamar jinin da ke jikinsa. Mai gadi ne ya taimaka mata suka saka shi a mota. Ga baki ɗaya Riyan ta ruɗe. Ki kawai taima motar ta fita a guje, bata ma jira Umaima da ke dakatar da ita ba. Allah ne kawai ya kai su asibiti lafiya. Ko fakin bata ba ta fito a guje ta cikin asibitin. Dr. Jabir ta karo da shi, hannunsa ta ja da gudu kamar wata zautacciya yana ta tambayi Riyan lafiya, me ke faruwa, amma ko kallonsa ba ta yi ba. A daidai lokacin suka isa bakin motar. Me zai gani? Naufal ne kwance tamkar gawa. Nan take rikice ya ɗauki Naufal, shi da wasu ma'aikata aka shiga da shi emergency. Riyan kuwa ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai yawo take tana goge hawaye. Tun ƙarfe 3 na rana har zuwa ƙarfe 6 Dr. Jabir ba su fito da Naufal ba. Sai shige da fice likitoci kawai ke yi hankalinsu a tashe. Riyan kuwa ta yi kuka har ta gode ma Allah, fuskar ta duk ta kumbura. Wuri ta samu ta zauna sai addu'a take yi ma Naufal, Allah ya bashi lafiya. Allah isa ba mutuwa ya bar ta ba. Ana kiran sallan magariba likitoci suka fito da Naufal zuwa ɗakin hutu. Da gudu ta shiga bayansu ta shiga room ɗin. Wani kuka ta kuma fashewa da shi ganin halin da Naufal ya shiga kamar gawa, sai bacci kawai yake yi. Ga ruwan da aka saka mai, ga baki ɗaya kamar ba shi ba. Fatarsa ta koma ja tamkar zabiya. Dr. Jabir ne ya matsa kusa da ita ya gyara murya kana ya ce, "Sorry Riyan, insha Allahu zai samu lafiya, ki mai addu'a. Yanzu mu fita waje zan tambaye ki." Babu musu ta bi bayansa har cikin ofis ɗinsa ta zauna, kallon ta ya kana ya ce, "Riyan, wane ne ya ba wa Dr. Naufal abincin da ya ci yau?" Girgiza mai kai ta yi alamar bata sani ba. Gyara zamansa ya kana ya ce, "Riyan, magana zaki fa, bayani nake son ki yi min." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata. Ta ɗauki bairo da littafin da ke kan teburinsa ta rubuta mai abin da ta sani akan ciwon Dr. Naufal. Shiru Dr. Jabir yayi bayan ya gama karantawa. Kana ya tambaye ta me yasa ba ta magana. Nan ma rubutu ta yi mai tausayi ta bashi. Abin ya ɗaure mai kai saboda abincin da suka yi wani sinadari ne mai haɗarin gaske aka zuba ma Naufal cikin abinci ya ci. Da ya yi minti 30 da cin abincin da mutuwa zai yi. Da a ce ya kai minti 30 ba su kawo shi asibiti ba da mutuwa zai yi, ba zai kai labari ba. Ga abin har ya taɓa fatar jikinsa. Dole ne sai an fitar da shi ƙasar waje ko za a samu maganin wannan sinadarin gubar da ke jikinsa. Saboda ita gubar cikin jinin jikinsa ta shiga kai tsaye. Turo ƙofar ofis ɗin da aka yi tare suka waiga domin ganin mai shigowa. Umaima ce ta shigo ita da Mary, ko sallama babu. Dr. Jabir ne a hasale ce, "Ke mahaukaciyar ina ce da zaki shigo ma mutane guri ko sallama babu?" Cikin rashin mutunci Umaima ta kalle shi kana ta ce masa, "Ai na ga asibitin ba na uban mutum ba ne, na mijina ne. Ina da damar yin duk abin da na ga dama a cikinsa. Ba ma wannan ba, ke don ubanki shine kika taho ba tare da kin jira ni ba ko? Ko da yake ba magana zaki min ba, bakar annoba. Gashi na wurin mugun abu an rufe baki babu damar magana." Ta ƙara she maganar da fashewa da dariya. Ita Dariyan kallo ɗaya ta musu ta kau da kanta. Sam yanzu rigima ba ta gaban ta, fatanta dai Allah ya bawa yayin Naufal lafiya. Allah kuma ya tona asirin kowane ne ya yi mai haka. Dr. Jabir ma banza da ita, sai ga Dr. Nihal ta shigo da sauri tana faɗin, "Dr. Jabir, sakamakon gwajin da aka yi ya fito. Tabbas a cikin abincinsa ya ci wannan gubar, ba ta yi minti 30 a jikinsa ba."
Saboda haka dole ne jami'an CBI su shigo wannan al'amarin, a je gidansa a duba komai. Sai lokacin ta kula da su Umaima da suke tsaye sun zuba mata idanuwa. Dr. Jabir ne ya kalle ta kana ya ce, "Dama wannan sakamakon nake jira, saboda haka mu haɗu nan da minti 10." Okay kawai ta ce kana ta fita. Mary ce ta kalli Dr. Jabir ta ce, "Dakta, ya jikin Naufal ɗin?" Kallon Mary ya kana ya ce, "Da sauƙi," sannan ya ce Maryam ta fito su tafi. Umaima ce ta maza maza ta kalle shi kana ta ce, "Kai Jabir, mijina na zo gani, ina kuka ajiye min shi?" Dr. Jabir harara ya zabga mata kana ya ce, "Yana gidan ubanki," sannan ya fita shi da Riyan. Biyo bayan su tana zagi da musifa sai an fito mata da mijinta ko kuma ta kira jami'an tsaro. Mutane sai kallon ta suke tamkar mahaukaciya. Mary na ta mata magana ta daina abin da take amma a banza. Haushi ne ya saka Mary ta bar asibitin ta yi tafiyar ta. Ita ma Umaima da ta gaji da hauka babu wanda ya kula ta, dole ta yi gida. Dr. Jabir kuwa shi da Riyan da Dr. Nihal zaune suke suna tattauna yadda za su bullo ma wannan matsala. Dr. Nihal ce ta ce akwai wani abokin yayanta Atif da ke Abuja, CBN ne, ya ƙware sosai wurin binciken irin wannan matsala. Nan da kira yayan nata ya tura mata lambarsa, ta kira shi bugu ɗaya ya ɗauka. Saboda har yayan nata ya yi mai bayani ya san Nihal sosai, gashi yana bala'in santa amma ya kasa faɗa mata. Nan suka mai bayanin komai akan Umaima suke zargi amma kuma babu hujja. Shi ma daga ɓangaren sa ya ce insha Allahu gobe zai shigo Kano, a nan suka yi sallama. Sai lokacin hankalin Riyan ya ɗan kwanta. Da hannu take ce ma Dr. Jabir ya kamata ya kira Daddy saboda ya baya gari shi da Ummi. Ce mata yayi dare yayi yanzu, sai zuwa da safe zai kira shi. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai, ku ci gaba da yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawar sadarwa. Ta hakan ne kaɗai za ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce da taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif nake cewa saduwar alkhairi.